To fa, labaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗumi su, mu fara da kanun labaran. Dan wasa Kylian Mbappe ya ɗauki horo tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sannan kuma zai tafiya da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa birnin Manchester. Dan wasa Raul Asensio ya riga da ya fice daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda za su fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City. A hukumance an zaɓi alƙalin wasan da zai jagoranci wasan Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City a ranar Talata mai zuwa. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Alvaro Carreras da kuma tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗaukar horo da suka yi domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Mu fara labarin daga farkonsa. Dan wasa Kylian Mbappe ya ɗauki horo a yau tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sannan kuma majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe yana son farawa a wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, amma kuma babu tabbacin hakan. Sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe zai yi tafiya tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa birnin Manchester. Sannan kuma rahoto ya ƙara tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ka iya farawa a wannan wasan a matsayin ɗan wasan benci, ma'ana ba za fara ɗan wasa Kylian Mbappe a zubin 'yan wasan 11 farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan wasan ba. Sai kuma labari akan ɗan wasa Alvaro Carreras, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan yana ci gaba da samun sauƙi yacce ya kamata, sannan kuma ana sa ran ɗan wasa Alvaro Carreras ka iya farawa zubin 'yan wasan 11 farko na Real Madrid a wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City a ranar Talata mai zuwa. Idan kuma muka koma kan wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, za a fafata wasan ne a ranar Talata mai zuwa da misalin ƙarfe 9 na dare a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, wato Etihad. Za a fafata wannan wasan ne da misalin ƙarfe 9, wasa zagaye na biyu tsakanin Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City a gasar Champions League. Wa alkalin wasan da aka zaɓa domin ya jagoranci wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City? Idan ba ku manta ba, akwai alkalin wasan da na yi bidiyo a kansa, na ɗaura labarin cewa an zaɓe sa a matsayin alkalin wasa mafi kyau a duniyar ƙwallon ƙafa, wato alkalin wasa Clement Turpin. An zaɓe sa a matsayin alkalin wasan da zai jagoranci wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City na ranar Talata mai zuwa. Magana ta gaskiya, na ji daɗin wannan labarin. Sannan kuma wannan alkalin wasan Clement Turpin ya jagoranci wasan Real Madrid, ma'ana wasan da Real Madrid ta buga ya busa mata wannan wasan. Real Madrid ta buga wasanni guda ɗaya wasanni guda 10 wanda wannan alkalin wasan ya busa wasan. A cikin waɗannan wasannin guda 10, Real Madrid ba ta yi rashin nasara ko guda ɗaya ba, unbeaten da ya yi a cikin waɗannan wasannin guda 10. Sai kuma labari akan ɗan wasa Raul Asensio, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Raul Asensio ya riga da ya fice daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba za ma a yi tafiya da ɗan wasan zuwa birnin Manchester domin buga wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City a zagaye na biyu a gasar Champions League ba. Sai kuma batu a dangane da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sun ci gaba da ɗaukar horo domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar Champions League a ranar Talata ɗin nan mai zuwa. Waɗannan su ne labaran namu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Allah ya sa mu dace.